Wannan layyar kuma ana yin ta ne cikin wasu kwanaki waɗanda idan waɗannan kwanakin suka wuce, ko kayi layyar, Allah Maɗaukakin Sarki bai da buƙatarta. Sannan ana yin ta da wasu nau'in dabbobi waɗanda idan kayi da waɗanda ba su ba, Allah Maɗaukakin Sarki bai da buƙatar layyarka. Don haka malamai suka shiga lissafa dabbobin da ake layya da su. Malamai suka yi ijima'i akan wasu dabbobi, suka saba ma juna kuma cikin wasu dabbobi. Dabbobin da aka yi ijima'i da su, kowa ya sallama cewa ana layya da su, babu jayayya, su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Waɗanne dabbobi ne ake kira bahimatul an'am? Su ne al'ibilu, raƙumma, wal baƙaru, da shanu, wadda'anu, da raguna, wal ma'iz, da kuma abin nan awaki. Waɗannan dabbobin guda huɗu, waɗanda wani lokaci sai a game su awaki da tumaki sai a kira su alganam ko? Su waɗannan dabbobin su ne dabbobin da babu wani malami da ya jayayya a kansu. An yadda an buga tambari duniyar ilimi zamani bayan zamani, shekaru bayan shekaru, ɗaruruwa har shekara 1000, malamai sun yadda da cewa ana laye da wa'annan. Suka ce ai ma Alkur'ani mai girma, Suratul Hajji aya ta 34 ta karantar da cewa da su ake layya. Liyazkuru rasmallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, domin su ambaci suna Allah ga abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Bi ma'ana idan sun kashe su za su layya da su, sai su ambaci suna Allah su yanka. An gane wannan? To sai dai akwai wasu malamai da suka ƙara wasu dabbobi waɗanda ba waɗannan ba. Dawud Zahiri, wanda shine malamin Ibn Hazmin, ya ce ana iya layya da shanuwar daji, ɓauna ake kiranta ko? Kuna ganin su daji, ya ce ana iya layya da ita. Ibn Hazmin ya ce kai, shi fa da kowace irin dabba ana iya layya. Ya ce al'udhiyatu ja'izatun bi kulli hayawanin, layya halal ce a yi ta da dukkanin dabbobi waɗanda yu'kalu lahamuhu, waɗanda ake cin naman su, amma min zi arba'in, na masu ƙafa huɗu, aw irin ko kuma tsuntsu, kalfarasi kamar doki ana iya unhwani da shi, wal ibli da shanu, wal baqari, wal ibli da raqumma, wal baqari da shanu, wal wahshi da dabbobin wa baqaril wahshi da abin nan shanuwar daji, wa dik da zakara, wa sa'iri tsairi da dukkanin tsuntsaye, wal hayawani da dabbobi alhalali akalu, waɗanda cin su halal ne. Ina cikin Almuhalla bil Asar, juz'i na 7, shafi na 455. Shi a gurin shi za ka iya layya da dukkanin wata dabba. Don haka sai a ganka kowa ya jawo rago ne, kai kuma ga ka ka jawo zakara. Ya ce za a iya layya da shi tunda ana cin naman shi ko? Dukkanin wata dabba wadda ake cin namanta, ƙafa huɗu ke gare ta ko ƙafa biyu, a tafiya ta Ibn Hazmi ana iya layya da ita. Kaga ko kifi kenan za ka iya layya da shi. To amma kuma akwai magana Bilal, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda na san da cewa yana da wahala ka samu musulmin da bai san Bilal ba ko? To Bilal yana cewa ma kuntu ubali Law dahaitu bidiki, ya ce ni ban damu ba da a ce na layya da zakara, bi ma'ana ni ina ganin yana halatta a yi layya da zakara. Don haka da za ka ɗauki mazhabar Bilal, da idan layya ta sai ka kama 'yan zakarunka guda biyu ko uku, ka kawo mayanka, sai a gama a yanki tare da ragunan mutane da shanu. Haka ma Ikrima maula ibn Abbasin ya ce ba asani Ibnu Abbasin, ya ce Ubangidana Abdullahi ɗan Abbas ya aike ni bi dirhamaini, da dirhamomi guda biyu, ashtari bihi ma lahaman, in sai nama da su. Wa ƙala, ya ce mini mallaki ta duk wanda ka haɗu da shi ga hanya, fa ƙullahu, ka ce mishi hazihi dahiyatu Ibni Abbasin, ka ce wagale ya ɗan Abbas ce. Da haka wannan na nuna ɗan Abbas ma yana da fahimtar in ma baka da kuɗin sayan dabba ta yi biɗin mai nama, sai ya yanko maka. In ya yanko maka, sai ka dawo gida, sai a yayyanke naman, shi ma kan shi layya ne. An gane wannan? Yana cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushdin al-Andalusi, juz'i na 2, shafi na 238. Haka ma Imamu Abdulrazak ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 8156. To kun ga a nan Ibn Hazmin ya ambaci dukkanin dabbobi. Malamin shi Dawud a zahiri ya ambaci shanuwar daji ko? Haka ma Bilal ya ce ana iya layya da zakara. Ga kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce nama ma idan ka sau, kowa na yanka rago, sai kai ka yanka naka naman kawai. Idan ka yanka nama, to ya isa ya kasance maka layya. To mafi kyawun magana nan wadda malamai suka tsayu a kanta, cewa dukkanin waɗannan abubuwan da aka ƙara ba su layya. Ra'ayoya ne waɗanda ba su inganta ba. Annabi bai taɓa layya da zakara ba, kuma lokacin annabi har ya bar duniya ba a taɓa layya da zakara ba, ba a taɓa layya da wani abu wanda ba raƙumma, shanu, tumaki da awaki ba a lokacin annabi. Dukkanin hadisan da aka ruwaito na layya lokacin annabi, ba a ruwaito wani ɗaya daga cikin musulmi ya fita daga cikin waɗannan huɗu ba. Don haka malamai suka ce a tsaya akan abin da ijma'i ya tabbatar, cewa waɗannan dabbobin su ake layya da su. Don haka wanda ke ta kiɗin kai shina haka ya ji an ce ana layya da zakara, to sai ya kiyaye, kada ya je ya kama zakaran makwabta ko? To a nan banci an tabbatar da cewa waɗannan dabbobin huɗu da su ake layya. To shin wacce ce mafificiya? Imamu Malik, alimul Madina, Jabalul Hibzi, ya tafi akan cewa rago shine mafifici, sannan shanu, sannan raƙumma. An gane? Rago wannan shine mafifici. Fa zahaba Malikun ila anna al-abdala fi dhahaya al-kibash, thumma al-baqar, thumma al-ibil, bi akasil amri indahu fil hadiya. Mun san ga hadaya waɗanda suke Makka raƙumi ya fi ko? Sannan shanu, sannan raguna. To shi Imamu Malik sai ya yi akasi wajen layya ce, amma a wurin layya rago ya fi, sannan shanu, sannan raƙumma. An fahimci wannan? Wa zahaba Shafi'i ila akasi ma zahaba ilaihi Malikun. Imamu Shafi'i almajiri Imamu Malik ne, ya ce ya kai malami na Imamu Malik, ban ɗauki wannan tafiyar taka ba. Ya tafi akan akasin abin da Imamu Malik ya tafi da shi, cewa shi kam raƙumi shine mafifici, sannan shanu, sannan raguna. An fahimci wannan? Ya ce to ai akwai hadisi da ke nuna cewa Yin ibada Allah a yanka raƙumi ya fi a yanka shanu, a yanka shanu ya fi a yanka raguna. Hadisi ne da ke magana akan sallar Juma'a. Wanda duk yadda masallacin Juma'a sa'a ta farko, wuraren misali ƙarfe 9 na safe, ya fi kowa sabko ya zauna har lokacin Juma'a ya yi, liman ya zo a fara sallar Juma'a. An gane? Ya ce to kamar ya yanka za a ba shi lada kamar ya yanka raƙuma ne fi sabilillahi. Wanda ya zo sa'a ta biyu, ba mamaki wuraren ƙarfe 10 na safe, ya zauna ya jira har lokacin Juma'a, shi kuma yana da ragiyar lada, za a ba shi ladar wanda ya yanke shanuwa fi sabilillahi. Ashe raƙumi ya fi shanuwa. Wanda ya zo sa'a ta uku, ba mamaki wuraren ƙarfe 11 ko, shi kuma za a ba shi ladar kamar wanda ya yanka rago fi sabilillahi. Kun ga ashe kenan rago bai kai ga shanu ba, su ko shanu ba su kai gami ba raƙumma. Wanda ya zo sa'a ta huɗu, shi ne ƙarfe 12 ko, ya jira har liman, to za a ba shi ladar wanda ya yanka zakara fi sabilillahi. Shi kuma kun ga ba layya ba kenan. Wanda ya zo shi kuma ƙarfe 1, sa'a ta ƙarshe kenan, yana jiran liman a zo a yi sallah, to shi ko za a ba shi lada kamar wanda ya yi sadaka da ƙwai fi sabilillahi. Kun ga da raƙumi zuwa ƙwai. An gane? Suka ce to ya nuna raƙumi ya fi shanu, su kuma shanu sun fi raguna. An fahimci wannan? Don haka Imamu Shafi ya tafi akan haka. Har ma suna kallon cewa hukuncin layya da hukuncin hadaya abu guda ne. Raƙuma ta fi shanu, shanu sun fi raguna. Bisa ga wannan matakin ya kamata ita ma layya a azata. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 881, Sahihu Muslim hadisi na 1932, Aljami na Imamu Tirmidhi hadisi na 499. Wanda aka zo shin ko cikin raƙumman da shanun wanne ne ya fi? Malamai suka ce wanda ya fi mai, ya fi tsada, shi ya fi. An gane? Ka je ka samo ɗan rago wanda yake ɗan tsinken rago na dubu abin nan, wani ya ji ya sayo babban rago. Kaga ba za ka yi tunanin ka samu lada yawan tashi ba ko? Gwargwadon kyawun dabbar da ka sayi da manta da ƙoshinta, gwargwadon ladar da ke gare ta. Ina fatar an fahimci wannan. A bisa wannan ne ma malaman suka ce wata shari'a ta kasance kan layya, cewa tun da dai raƙumma da shanu sun fi raguna daraja ga layya, to ma har an ba da damar raƙumi ɗaya mutum 10 su yanka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ku 10 ku haɗa kuɗi ku sai raƙumi ɗaya ku yi layya. Amma raguna, da za ku haɗa kuɗi ku biyu ku sai rago ɗaya ku yi layya da shi, ba ta yi ba. Rago bai isarwa sai ga mutum ɗaya. An gane? An dai wajen a yi tarkacen kuɗi na a haɗa a sau a yi layya, a yi shiyarin na layyar. To rago bai halatta a yi shiyarin mutum biyu ko fiye da haka su haɗa kuɗi. Amma raƙumi ana iya haɗa kuɗin mutum 10 su haɗa su sayi, kuma kowa Allah zai ba shi ladar wanda ya layya. Haka ma shanu, mutum bakwai za su iya haɗa kuɗi su sai sa ko su sai saniya su yanki, kuma kowannensu zai samu ladar layya cikakkiya. Akwai hadisi Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Mun zamo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tafiya. Ya ce sai layya ta gabato. Fahadar al'adha, sai layya ta faɗo. Ya ce fashtarakna fil bakari sab'a wa fil ba'ira ashra. Sai muka yi tarayya ga shanu mutum bakwai sai su haɗa kuɗi su sai saniya guda.
Shi kuma alba'ir raƙumi, sai mutum 10 su haɗa kuɗi su sai raƙumi guda su yi layya da shi. An fahimci wannan? Wannan yana cikin Aljami'i na Imamu Tirmidhi, hadisi na 501. Haka ma yana cikin Sunanun Nasa'i Almujtaba, yana cikin Sunanun Ibn Majah, hadisi na 3131, hadisi ne hasan. An fahimci wannan? Da dai sauran hadisai, ruwayoyin da suka zo suna nuna cewa ana iya mutum 10 su sai raƙuma ɗaya su yi layya da ita. Mutum bakwai suna iya haɗa kuɗi su sai saniya ɗaya su yi layya da ita. To kun ga maimakon abin da muke aikatawa, mu sai waɗanda ba su kai shekarun layya ba ko? Kana da kuɗi suna sai maka sa wanda bai kai shekarun layya ba, maƙwabcinka shi ma yana da, sai ku haɗa kuɗi ku biyu ku sayi mana. Sai ku sayi wanda ya isa layya, idan kun yanka kun gama sai ku raba naman, kuma kowannen ku zai samu ladan layya. Bisa ga ka sai saniyar da bata isa ba ka yanka, ya zamo baƙaratuka baƙaratul lahamin ko? Da kai da sarkin fawa ba bambanci. Ba lada don baka yi layya ba, saboda bata cika ƙa'idodin da ake nufi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ana iya ishtiraki ga raƙumma da shanu, da ko a ce rago ya fi su daraja, to ai shi ya kamata a haɗa kuɗi a saye ko? Amma su da yake sun fi shi daraja sai a haɗa kuɗi a saye su, suna isa ma mutum sama ga ɗaya. Raƙumi da ya fi yana isa ma mutum 10, sannan shanuwa tana isa ma mutum bakwai, shi kuma rago mutum ɗaya yake isan ma. To ko a nan idan ka auna wanne ne ya fi kenan? To sai dai ba mu cika lai da raƙumma ba ko? Saboda mun fi sha'awar nama bisa ga ladar. Koko? Saboda naman raƙumi kun ga ƙarfi gare shi ko? An ba yara kaga ba za su iya su ci naman raƙumi ba, ko kai babbaɗin sai ka dage. Ko kuma ya kasance ana amfani ne da fatawa ko mu ce fahimta ta Imamu Malik, cewa tun da Imamu Malik ya ce rago ya fi, don shi ne mu ƙasanmu aka fi yawanta yanka raguna bisa ga sauran dabbobi ko? Amma ala ayyi halin dai ya kamata wannan sunnar ta manyan dabbobin kada a barta ta shafi, musamman raƙumma. Ya kamata a ce dai ana gani ana yankan raƙumma. Nan gaba idan ba a yankawa sai an cimma yara ƙanana masu tasowa, in wani ya ce zai layya da raƙumi su kama kallon shi, suna ganin ya yi baƙon abu, saboda ba su saba gani ana haka ba. To rago shi kuma za ka iya yanka shi, amma ba za ku haɗa kuɗi ba, sai dai za ka iya yanka shi ka ce ka yanka wannan ragon naka ne da kai da iyalinka, Allah zai ba ku lada. An gane? Kamar yadda ko su shanu haka kana iya yi da su, da raƙumma, amma dai ku haɗa kuɗi ku saye, ku yanka, a baka ladar cikakken ladan yawancin abu, a'a, ba za a yi haka nan ba. Sai dai mutum yana iya sayan rago, don da Allah ya ce kowa ya sayi raguna yawan iyali ne, ai kun ga da an shiga uku ko? Wani ɗa 30 gare. Anas bin Malik ya ce ya turbuɗe ɗiya ne waɗanda suka mutu da rai ne, ɗa 120. Da rago nawa zai yankewa kenan? To sai aka ce kai mai gida idan ka yanke ka ce to ka yanke waggalai ka ce da kai da mutanen gidanka. An gane? Anas bin Malik yake ba da labari, hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 968, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada dabbar shi ta layya, ya zo wajen yanka ta sai ce bismillahi, Allahumma taqabbal min Muhammadin. Ya ce ya Allah ka karɓi wannan layya ga Annabi Muhammad wa ali Muhammadin da iyalan Annabi Muhammad wa min ummati Muhammadin da kuma al'umman Muhammad. Shi Annabi da ya tashi yankewa sai ya yanke dabbat Tashi ta, ta iyali ne ta, ta al'umma annabi ta, duk wanda bai layya. Wanda duk ya yi yunƙuri ya yi layya ya kasa, to kada ran shi ya ɓaci, annabi ya yi mishi layya. An fahimci wannan? Haka ma wani tabi'i da ake kira Ata'u bin Yasar ya tambayi wani sahabi da ake kira Abu Ayyuba al-Ansari, kaifa kana dhuhaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Ya layya ta kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Shin mutum sai ya yanke raguna yawan mutanen gida ne ko kaka? Ga mata huɗu, ga ɗa 30, ga iyaye can sun tsufa ba su mutu ba suna nan, sai a ce sai ka yanke rago 40. Ka shiga yawon duniya bai da kuɗin yankan rago 40. Faƙala sai Abu Zar ya ce, ai ba, sai Abu Ayyuba ya ce, ai ba haka lamari yake ba. Kana rajulu yudhi bishati, ai mutum ya kasance yana yin layya da akuya, anhu ya ce tashi ce, wa an ahali baitihi, da kuma iyalan gida ne. Fa ya'kuluna, a yanke dabba kuma su ci daga wannan naman, wa yut'imuna, kuma su ciyar da wasu, su ƴan wasu waɗanda ba su da hali. An gane wannan? Don haka ashe mutum yana iya yanka rago guda, rago ɗaya ga faɗin iyalin shi ga baki ɗaya duk gidan shi. Ina fatar an fahimci wannan.